Abin da shafi muhimmancin musabaka da aka fuskanta ta Alƙur'ani mai girma ta ƙasa da za a gabatar a wannan gari na Gombe, insha Allahu, nan gaba da sati 2 ba. Wannan yasa aka yi wa jama'a faɗakarwa akan muhimmancin Alƙur'ani da yi masa hidima, taimakawa don bunƙasa shi, taimakawa wajen wato ganin yadda wannan musabaka ta samu cin nasara a wannan jiha. Wannan yasa aka jawo hankalin mutane, kowa da kowa ya san ya yi ƙoƙari wajen wannan hidima da aka fuskanta ta Alƙur'ani mai girma a wannan jiha ta mai albarka. Domin abu da ya ƙunshi abubuwa masu yawa. Na farko, akwai ba da masaukai da ake buƙata kowace anguwa samu masaukai masu muhimmanci wanda za a sauka da baƙi. Sannan bayan masaukai da abinci da za a taimaka wa wayannan baƙi da za su zo, bayan abinci da kuma abin da ake buƙata a taimaka wa su 'yan takara da za su zo wannan musabaka wanda za a zo ne ƙasa ga baki ɗaya. Saboda haka kowa da kowa ake buƙata sa jarinsa a wannan taimako. Sannan kuma wannan karatun Alƙur'ani mai girma shi ne yake kawo zaman lafiya a duniya ma gaba ɗaya, musamman a wannan ƙasa tamu Najeriya, halin da ake ciki na fitintunu iri-iri, yana buƙatar a samu karatun Alƙur'ani mai girma ingantacce a cikin al'umma da kuma aiki da Alƙur'ani mai girma ɗin. Da haka muke kira ga ainihin tun daga kan ita hukuma wacce muke mata kyakkyawan zato wajen ɗaukan gabarin wannan aiki ta wannan jiha, wacce mai girma gwamnan jiha yake wa jagoranci, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Allah ya taimake su bisa wannan kyakkyawan niyya da suke da taimakawa Alƙur'ani a wannan musabaka da za a yi. Haka masu kuɗi na wannan gari da suka ɗauki ɗawainiyar taimakawa, musamman akwai kwamitoci da ƙungiyoyi na 'yan shinkafa, ƙungiyoyi masu manja, man gyaɗa da sauran masu tumatur da sauransu. Kowa ya alƙawarin zai taimaka wa wannan musabaka da za a yi, domin duk an je wurin su a musu bayani. Saboda haka muna fata duk wanda Allah ya nufa iya da rai da lafiya da kuma hali, in wani lokaci ya zo ya ba da gudunmawarsa. Sannan kuma mu yi tawassuli da wannan aiki kamar yadda mai wa'azi ya gabatar da su. Mu yi tawassuli da aikin, Allah ya biya mana bukatunmu na duniya da lahira. Sannan mu yi tawassuli da wani aiki, Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya. Cutukan da ake fama da su wanda sun mamaye ko ina cikin gidaje, Allah ya kawo mana sauƙin su. Musibu da ake fama da su irin na Boko Haram da 'yan kidnapping da sauran masu ta'addanci, muna roƙon Allah albarkacin wannan karatu za a yi na Alƙur'ani a wannan jiha, Allah ya kawo mana sauƙin sa. Da haka wannan shine kaɗan daga cikin abin da wannan kutuba da kuma wa'azin da mai gabatarwa ya fara gabatarwa ya ƙunsa a wannan sati na yau. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, shugabanninmu na wannan ƙungiya, tun daga kan shi wanda ya kafa ƙungiyar, shi Ismail Idris Zakariya, da shugabanmu na yanzu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da shugabanmu na wannan jiha Sheikh Hamza Adam Abdulhamid Usman. Muna roƙon Allah, Allah ya taimake su, Allah ya musu kariya, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.